A bisa ziyarar da mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ya kai a Talatan Mafara a ranar Litinin 5 ga watan Fabrairu shekara ta 2024, inda ya je ne domin ƙaddamar da kayan noma ga manoma da kuma ainihin ganawa da al'ummar na wannan gari na Talatan Mafara. A jawabansa ya bayyana cewa Talatan Mafara gari ne babba wanda ke buƙatar muhimman abubuwa domin inganta garin da kuma rayuwar al'ummar da ke garin, wanda a bisani ya kuma gabatar da muhimman alƙawura kamar haka. Ya bayyana cewa bayan tattauna muhimman abubuwa da ɗaukacin jigajigan siyasar Talatan Mafara jam'iyyar PDP sun bayyana masa irin muhimman abubuwa da al'ummar wannan gari ke buƙata, wanda ya lissafo kamar haka. Ya bayyana cewa ya yi alƙawarin gyara tituna ainihin Tudun Wada da ke Talatan Mafara. Haka zalika ya bayyana cewa jami'ar mallakar jiha ita ma za a gyara ta da kuma kammala ainihin aikin ginin nata. Haka zalika babbar asibiti da ke Talatan.